Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu a cikin wannan tasha ta ATV Adar TV, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai ɗimbin albarka. Muna bayani akan watan Ramadana wanda ke gabato mu ko insha Allah muna yi ma jama'a albishir da cewa lalle wannan wata wata ne mai albarka da falala, wanda a cikin wannan wata ake buɗe ƙofofi na aljanna, sannan a rufe ƙofofi na wuta, sannan kuma a dame shaidannu a cikin wannan wata. Kamar kama ƙala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Idza jaa Ramadana futihat abwabun nar wa gulikat, futihat abwabul janna wa gulikat abwabun nar wa sufidat shayatin." Idan Ramadana ya zo, ana buɗe ƙofofin aljanna, sannan a rufe na wuta, kuma ana ɗame shaidannu daga cikin wannan a cikin wannan wata na Ramadana. Hadisi wannan hadisi sahihul Muslim, a cikin Muslim, hadisi mai lamba 1079. Kenan yana daga cikin falalar Ramadana shine ana buɗe ƙofofi na aljanna kuma rufe ƙofofi na wuta. Kenan ya kamata mu ɗaura ɗamara wajen azumtar wannan wata mai albarka. Ku ci gaba da kallon mu a cikin wannan tasha ta ATV Adar TV domin kawo muku hadisai masu inganci akan bayanin Ramadana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana like, sannan kuma ku mana sharing domin zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Muna godiya, ku huta lafiya.